Wata sabuwa.
Ziyarar G-Fresh Nijar ta bar baya da ƙura. Fati Ladan ta bayyana sirrin daɗewarta a gidan miji. Aminu Mai Dawayya ya yi dawayya. Matar tauraron Nollywood Emeka Ike ta ba da kwangilar a kawar da shi a ban ƙasa.
Wata sabuwa.
A satin da ya gabata ne G-Fresh da wasu 'yan Kannywood suka je ƙasar Nijar a tare. Amma da zuwan su sai kowannensu ya ware, G-Fresh ɗin ya yi wasansa daban. Su ma wasu 'yan Kannywood ɗin da suka je tare suka yi nasu da wasan daban. Jim kaɗan bayan wannan ziyarar kuma, hotunan G-Fresh ɗin tare da shugaban ƙasar wato Janar Tchiani suka kara da social media. Abinda ya jawo cece-kuce inda wasu 'yan Nijar ɗin ke ganin mawaƙin bai kai matsayin da zai jira har ya ɗauki hoto da shugaban ƙasar su ba. Wannan lamarin da ya haddasa tankiya tsakanin 'yan social media Najeriya da na Nijar, inda aka yi ta faɗa wa juna maganganu na nuna kishin ƙasa daga ɓangarorin biyu, inda wasu 'yan social media kuma daga gefe ɗaya ke kira da a fahimci juna kuma a riƙe zumunci tun da dai ƙasashen biyu kamar 'yan uwan juna ne.
Wata sabuwa.
A nan kuma tsohuwar jarumar Kannywood Fati Ladan ta bayyana dalilin da yasa take har yanzu a gidan mijinta duk da cewar da ake yi 'yan fina-finai ba suka zaman aure ba. Fati Ladan ta kuma yi fatan Allah ya ɗauki ranta a ɗakin mijinta. Fati ta yi waɗannan kalaman ne a hirar da ta yi da manema labarai dangane da cikarta shekara 10 cur a gidan aure wanda aka gudanar a gidan mijin nata. Fati da mijinta dai Alhaji Yarima Shatima dai suna da yara guda biyu tsakaninsu, Aisha Humaira da Muhammad Shafi'u, kuma suna zaune ne a jihar Kaduna. Ita ce kuma amarya a cikin matan mijin guda biyu. Ta ce babban sirrin zaman auren nata da ya kai har shekara 10 tana zaune shine haƙuri da soyayya, saboda soyayya idan babu haƙuri ba za a kai ga cimma inda abin da ake so ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma mawaƙi a Kannywood Garzali Miko ya bayyana cewa ba shi da burin da ya wuce samu kuɗaɗe ta hanyar sana'arsa ta fina-finai. Garzali ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da jarumar Kannywood Hadiza Gabon a shirin ta mai suna Gabon Room Talk Show. Da yake amsa tambayoyi akan aikin da ya fi so a tsakanin waƙa da fitowa fina-finai, Garzali Miko ya bayyana cewa ya fi sha'awar waƙa. A cewarsa domin a waƙa aka san shi kuma a waƙa ya samu kuɗi, duk da cewa yana sha'awar fitowa fina-finai, amma ya fi sha'awar waƙoƙi da rawa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma shahararren mawaƙin Kannywood Aminu Mai Dawayya ya fito a wani bidiyo inda aka gan shi yana rera ɗaya daga cikin shahararrun waƙoƙinsa wato Hargido, inda matan gidan biki suna ta rerawa tare da shi. Shi dai mai Aminu Mai Dawayya shine ubangidan Ado Gwanja kuma wanda ya horar da shi har Allah ya ɗauka shi. Kuma a lokuta daban-daban Gwanja na nuna irin godiyarsa ga irin taimakon da Mai Dawayya yi masa ta hanyar waƙa. Mai Dawayya dai ya yi shura a shekarun 2005 zuwa 2010, kuma waƙar Hargido da Rikita-Rikita da Murƙi Allah da sauransu na daga cikin waƙoƙinsa mafiya shahara.
Wata sabuwa.
A nan kuma shahararren jarumin fina-finan kudancin Najeriya Emeka Ike Ya rushe da kuka a lokacin da yake bayyana cewa matarsa ta kwashe duk abin da ya mallaka ta yi awon gaba da su. Emeka Ike, wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa masana'antar Nollywood tare da jarumai irin su Segun Arinze da sauransu. Emeka ya bayyana hakan ne a wani shirin gidan talabijin na Channels. Ya bayyana da rayuwa ta canza masa bayan aurensa da wata mata 'yar ƙasar Afirka ta Kudu. Ya bayyana wa shirin yadda matar ta yi amfani da damarta ta kwashe masa dukiya bayan ya gina wa mahaifiyarta gida, sannan kuma ya ɗauki nauyin karatunta ga baki ɗaya, amma daga ƙarshe ta raba shi da 'ya'yansa. Emeka ya bayyana irin azaba da wahalar da ya sha a wurin tsohuwar matarsa, inda ya ce har neman ransa ta yi, inda ta riƙa turo masa makasa, wato 'yan daba suna neman sa a wurare daban-daban.
Wata sabuwa.